Ya halicci halitta, ya daidaita halitta, ya kaddara abin kaddarawa, ya shiryar da kowa zuwa ga abin da zai mishi amfani. Muna shaidawa babu sarki abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shaidan bawa mai komawa zuwa ga Allah, wanda ya san cewa shi ya takaita cikin bin Allah, mai kaunan gafaran Ubangiji da rahma. Muna shaidawa annabinmu shugaban halitta Muhammadu Rasulullah, bawan Allah ne, manzon Allah ne, shi ne shugaban mutanen farko, shi ne shugaban mutanen ƙarshe. Allah madaukakin sarki ya aiko shi jin kai ga talikai, ya yi bushara, ya yi gargaɗi, ya yi kira zuwa ga Allah. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kansa fitila ne wanda yake mai haske, ya zo daga Allah, tare da iyalin gidan shi da sahabbai waɗanda suka taimaka mishi, suka karfafe shi, suka yi biyayya da hasken da Allah ya saukar tare da shi, da dukkan wanda ya imani da shi, da mu duka cikin wannan salati har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ka yi mana haka. Bayan haka, yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah. Sa'an nan ku riƙa sanin cewa Allah yana dakon ku, yana dakon ayyukanku, yana ganin abin da kuke aikatawa. Zai saka ma kowa akan abin da mai shi yayi. Ku sani wannan rayuwa ta duniya, to tun ran da kuka sauko tafiya kuke yi, za ku haɗuwa ga Ubangijinku ranar tashin kiyama. Zai saka ma kowa idan ya kyautata da kyakkyawa fiye da abin da ya yi. Sa'an nan wanda ya munana, sakamakon mummuna to shine mummuna irin wanda ka yi. Allah ka kiyaye. Bayan haka, yan uwa muminai, Allah madaukakin sarki yana fada a cikin littafinsa mai girma: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru thaniya isnayn iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari dangane da kulawansa zuwa ga janibin shugaban halitta Annabi Muhammad. Ya ce idan ku al'umman duniya baki ɗaya kun ja baya, kun ki ku taimaka wa addini, kun ki taimakon Annabi Muhammad, kuka ce kun rabu da shi, da shi daga Allah, daga shi sai shi, to kan ku manta Allah madaukin sarki ya riga ya gama masa taimako. Ku tuna ranar da mutanen Makka suka shirya makirci da irin tasu dabara na neman kashe Annabi Muhammad. A lokacin da ya fita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da abokin shi a cikin garis Saur. Mala'ika yana ba su kulawa irin yadda Allah madaukakin sarki ya kaddara. Mutanen Qurayshawa sun fita suka shirya makirci irin tasu makirci na neman kashe Annabi Muhammad. Sun sananta wa musulmi, Annabi ya bar musulmi suka yi hijira suka bar Makka, sai mutum kaɗan kawai ya bari tare da shi, daga cikinsu Ababakarin Siddiq. Akwai yadda suka tashi suka kulla makirci ta ƙarshe cewa a yau ɗin nan a wannan dare sai sun kashe Annabi Muhammad. Abin ya kai su suka je suka sarani gidan shi suna jiran fitowar shi. Sai dai cewa Allah madaukakin sarki saboda kulawan shi da kariyar nan da ya ba shugaban halitta Annabi Muhammad, ya kare shi da dukkan wannan sharri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi labari ga shirin da aka yi, yau Allah ya maka izini kai hijira. Annabi ya fito a cikin wannan dare a lokacin da aka kewaye gidan shi da miyagu suna nufin halaka shi. Allah ya saukar mai da suratu Yasin: wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim. Manzo Allah yana karanta wannan sura a haka, yana karantawa kan ya kai kofan gida, kafan shi yana daka kofan gida ya kai bisa kan aya waje Allah min baina aidihim saddan wa min alfihim saddan fa akshaynahum fahum la yusirun. Dukkan su Allah ya sa musu bacci, dukkan sojojin arna baki ɗaya suka kwanta suka yi bacci kaman wa'anda suka sha magani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita Ya zuba musu kasa bisa kansu, yana dariya, yana kallo su, yana kaga waɗanda suka zo wai yau shi su kashe. Da fitan manzon Allah ba inda ya nufa sai gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Abubakar Siddiq ya nemi izini ya hijira, annabi ce ka dakata, watakila Allah zai baka abokin tafiya. Kowa ya hijira, kullum ya zo ya ce ya Rasulullahi, ka yi mini izini in hijira, in je in bauta wa Allah inda ba sangwama ba haka ba irin wannan ba na ganin irin wannan ba rai. Manzo Allah ya ce ka dakata, Allah zai baka abokin tafiya. Da ya nemi izini na uku, annabi ya ce ka dakata, Allah zai baka abokin tafiya. To sai ya je tanadin kayan tafiya guda biyu, tun da ya san yanzu ba shi kai za shi bai yana da aboki, amma wane ne abokin? Shi ne Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fita a duk duniya bai ga gidan wanda za shi, bai ga mutum guda da ya yarda da amincin shi ya amince wa kansa ya ba shi labarin halin da yake ciki ba, shi Abubakar Siddiq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je wurin Abubakar Siddiq ya ba shi labari, ya ce ya Rasulullahi, na riga na yi tanadin kayan tafiya har guda biyu, amma ina da wanda ya san hanyar Sahara, in mun bi hanya normal way wayanda mutane za su iya bin mu, shi yasa shi ma na biya shi kuɗi, ya riga ya gama shi, amma ya yi mana tanadin wani wuri inda za mu buya, wanda ko sun bi hanyar Madina sun yi tafiya su gaji ba su gan mu ba. A wannan wuri shine Gawar Saur. Sai dina Abubakar radiyallahu anhu suka tafi tare da annabi, suka shiga cikin ƙarƙashin wani rami na dusi suka zauna. Sun yi kwanaki a wurin. Qurayshawa na yawon neman su, suna bibiyan inda kafafunsu yake. To shi abokin tafiyan marmarin Sahara da sai dina Abubakar in sun taka cikin yashi ana ganin kafansu, amma kafan manzo Allah ya taka yashi ba ganin shi, ya taka bisa kan inda aka yi siminti. Saboda shi sai suna bin bayan inda kafa, ai sun zama mutum biyu saboda abokin tafiya da Abubakar, saboda shi su san hanya ne. Suka zo suka kai inda kogin da suka annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama cikin shi da Abubakar. Sai da Abubakar ya ji hayaniyar mutane, har ya leka ƙarƙashin rami, sai ya ga ga sunan saye daga sushe shi ba wata sabon magana kuma. A wurin da ya ce wa annabi Muhammad, law nazara ahaduhum ta takadamaihi la ra'ana. Ya ce ya Rasulullahi, da ɗaya daga cikinsu zai duba ƙarƙashin kafan shi ya leka cikin ramin nan, wallahi da ya gan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwantar da hankalinka, kar ka firgita. Menene zatonka ga mutane biyun da ke zamne wurin? Allah shine na ukunsu. A wannan lokaci daga annabi sai Abubakar sai Allah. Wanda ya zamana daga Allah sai annabi sai shi ba ƙaramin mutum ba ne a wurin Allah. Ko yaya kuke faɗi yan uwana? La tahzan inna Allah ma'ana. Kar ka firgita, kar ka ji tsoro, kar ka razana, kar ka shek. Allah maɗaukaki sarki yana tare da mu. Yan uwa musulmi, Allah madaukakin sarki yake gaya mana Abubakar abokin annabi ne. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Lokacin da annabi yake gaya wa abokinsa, duk wanda zai fidda Abubakar cikin abokannin annabi Muhammadu, to ya san wannan abu yana kai shi zuwa ga darajar ya fita addini don ya karyata Kur'ani. Allah ya fada a suratu Tauba, iz yaqulu li sahibihi, lokacin da annabi yake gaya wa abokin shi, la tahzan inna Allah ma'ana, kada ka ji tsoro, Allah madaukakin sarki yana tare da mu. Annabi Muhammad bai da kowa tare da shi lokacin shi Abubakar. Shi Allah ke cewa sani yasnaini, yana tare da na biyun shi, wato manzo Allah bai da na biyu a cikin halitta sai Abubakar da nasin Alkur'ani. Annabi Muhammad bai da na biyu a cikin musulunci a cikin maza sai Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Shine farkon wanda ya musulunta. Ran da ya musulunta, rannan ya je da'awa, ya musuluntar da Sayyidina Usmanu, ya musuluntar da Abdurrahman ibn Auf, ya musuluntar da Sa'adu ibn Abi Waqqas. Kamin manzo Allah ya sake ganin shi bayan ya musulunta, mutum guda 10 suka musulunta a hannun shi, guda biyar daga ciki suna cikin al'ashara al-mubashiru na biljanna. Idan ba ku san Abubakar ba, wannan shine Abubakar Siddiq wanda ya yi ma musulunci irin wannan gata. Shine na biyu annabi a cikin hijira, Shine na biyu Annabi a cikin zamansu a Garu Saur. Shine na biyu Annabi a cikin hanya lokacin da za a yi tafiya. Idan ana tafiya za a tafi Madina, a lokacin da suka kai desert, aka kai wani wuri mai tsananin wahala, sai dina Abubakar yana rarrashe ya shiga gaban Annabi Muhammad. Yana tafiya a gaba, a gaba, a gaba, yana nan sai ya dawo ya zo ya tsaya baya, yana nan sai ya koma dama, yana nan sai ya koma hagu. Manzo Allah ya lura da shi ya ce, ya Abubakar, lafiya baka tafiya cikin sadaki mu ta yi muna fira? Ya ce, ya Rasulullahi, idan muna tafiya sai ina jin ya yi su zo maka ta gaba, to sai in je gaba, ko da za su attack ya zama ni ne farkon wanda za a yi ba. Sai hankali na gaya mini, to ina gaban sun zo ta baya fa, sai in komo baya. Sai hankali na gaya mini watakila ta dama za a je kibiya, sai ka ga na koma ta dama saboda kibiya ya same ni kai ka tsira. Wanga shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Shine na biyun Annabi Muhammad cikin musulunci, na biyun shi a cikin hijira, na biyun shi a cikin tafiya, shine na biyun shi a zaman su a cikin Garul Hira, Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. A yayin da Annabi Muhammad ya kai garin Madina, mutanen Madina ba su ga kowa tare da Annabi ba sai Abubakar Siddiq. Yayin da manzo Allah ya kai Madina da kansa, da ya waiwaya wane ne abokin tafiya na, bai samu kowa ba sai Abubakar Siddiq. Shine na biyun Annabi Muhammad a cikin limanci. Da manzo Allah ya yi rashin lafiya, Annabi duniya bai ga wanda ya kamata ya ba musulmi sallah ba sai Abubakar Siddiq. Shine na biyun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwan Annabi Muhammad. Da manzo Allah ya mutu, musulmi ba su ga wanda ya cancanci su yi mishi mubaya'a ya zamana halifancin manzo Allah ya jagoranci al'umma ba sai Abubakar Siddiq. Shine na biyun Annabi Muhammad hatta a wurin kwanciyar kabari. Da manzo Allah ya koma ga Allah, an bisa shi a ɗakin na Aisha ‘yar Abubakar Siddiq. Da Abubakar Siddiq ya rasu, aka bisa shi a cikin wannan wuri kusa da Annabi Muhammad. Shi ne na biyu Annabi Muhammad a cikin dukkan yaƙin da manzo Allah ya je, ba a tabbai wata yaƙin da Annabi ya fita Abubakar Siddiq ya zama gida ba, a ko'ina, a kowane hali. Abubakar Siddiq sunan shi sosai Abdullahi, ana ce da shi Atik. Sunan baban shi Usman ibn Amir, sunan lakabin shi Abu Kuhafa. Wannan Abu Kuhafa nasabansa yana takaicewa zuwa ga Murra ibn Kabi ibn Lu'ayyi, kakan Annabi Muhammad. Saboda shi da manzo Allah kakanni su guda. Sunan uwarsa Ummul Hairi, sunanta sosai Salma bintu Sahar ibn Amiri. An haifi Abubakar Siddiq Makka a lokacin miladiya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana da shekara 574, 574 years aka haifi Sayyidina Abubakar. A lokacin an yi amul fil da shekara 2 da wata 6 aka haifi Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Manzo Allah ya girme shi da shekara 2. Saboda haka ku riƙa zuwa wurin tarihin Annabi Muhammadu, Ku riƙa jin irin wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana wani mutum ya dago murya da magana da kakkaura da zafi, yana sukan taron da muke yi na raya haifuwan Annabi Muhammadu. Ya yi ta sawa, ya yi ta maganganu. Shi kenan sai magana ya fado da ni da shi bisa kansa rayuwar Sayyidina Abubakar. Sai na ce Annabi ya girmi Sayyidina Abubakar. Ce kai, wa ya ga maka Annabi Sayyidina Abubakar ai su ne manya, ai su ne kaza ka. Na ce da kana zuwa wurin taron mu na raya haifuwan Annabi Muhammadu, to da ka san wannan karatu, maganar kana da ban tausayi tunda baka san wannan karatu ba. Annabi ya girmi Sayyidina Abubakar da shekara 2. A amul fili aka haifi Annabi Muhammad, shekaran da Abrahata ya yi nufin ya zo ya rusa Kaba, a wannan shekara aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan an zo an yi hadisatul fil da shekara 2 da wata 6 tukuna aka haifi Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Ya kasance abokin Annabi Muhammad tun kamin annabci ya fara.
Sallallahu alaihi
Abokin manzo Allah ne tun yana yaro ƙarami. A cikin maza shi ne farkon wanda ya musulunta. Alkur'ani sun sauka da ayoyi suka yaba ma Abubakar, suna cikin littafin Allah ana karantawa har zuwa ranar tashin kiyama. A kan shi Allah ya saukar da wala ya tali ulil fadli minkum wasa'a an yutu ulul qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillah.
Wata rana an yi waki'a mai sanani, wani daga cikin gidan Sayyidina.